Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa kowa fatan alkhairi, masu lafiya da marasa lafiya da waɗanda suka yi rashi, Ubangiji Allah ya ji kan waɗanda suka rasu, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Wannan wata da muka shigo mai albarka, Allah ya sa albarkar da take cikinsa ta isa ga kowa, kuma Ubangiji Allah ya kawo mana waraka ta halayyar da muka tsinci kanmu a ciki. To jama'a, yau ga abin da na zo da shi, nasiha ce, ko kuma in ce wannan ta wuce nasiha, domin ita nasiha ka yi ga wanda yake ji, wanda baya ji kuma ina ga bai da amfani kai masa nasiha. Na tabbata malamai sun yi kiraye-kiraye, kuma su kansu waɗanda ake nasiha domin su yawanci ba jahilai ba ne, illa dai na sani ne na take kuma ba zan ji ba saboda abin duniya. Wayannan ba wani abu ne illa 'yan kasuwa. Abin da 'yan kasuwa suka yi a wannan lokaci, a alal haƙiƙanin gaskiya sun cutar da al'umma fiye da duk yadda kuke tunani. A wannan lokacin lockdown sun cutar da al'umma sosai sosai. Ana saura sati ɗaya lockdown, siga yana 15,000, 16,000. Ni na sai siga a haka. Amma da aka yi lockdown na sati ɗaya na ranar da aka buɗe, ranar da aka buɗe rana ɗaya, amma a ranar sai da mutane suka sai siga 30,000, 25,000. Dangote bai ƙara kuɗin siga ba, BUA bai ƙara kuɗin siga ba, duk wani kamfani da yake da siga ba wanda ya ƙara kuɗi. Saboda haka tambaya a nan shine, su waye suke wannan ƙarin? Kaga kenan mutanenmu ne da muke zaune da su. Su suna taimaka ana zagin shugabanni na siyasa, ana faɗa azzalumai ne, ɓarayi ne, amma kuma su babu manyan ɓarayi azzalumai irinsu. Domin har gara wanda ya saci kuɗi daga can dama baka gani ba, da mutumin da zai uzura wa talaka siga, siga sai da kwano ya zama 1,800, abin naira 550 ko 600 a cikin sati ɗaya kawai saboda an yi locking down. To idan ƙarya kake, ai ba Dangote ne kawo masu sigan lokacin lockdown ba. Dama kana da shi ajiyewa kai, ko ka zo ka siyar lokacin azumi kuma ka kira kanka musulmi, ko kuma ka tattara kuɗin ka tafi umara, ka kai iyalinka umara, ubanka ne zai karɓa? Eh, ai rainin wayo ne. Allah za ka yi wayo? Billahi lazi, duk mutumin da ya uzura wa talakawa, Ubangiji Allah, Allah har dai ba zai shiryu ba. Allah Ubangiji Allah ya sa ya ƙare yana kukan jaki dan alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Azzalumai, azzalumai macuta, kuna kiran kanku mutane. Yake ne ya ga mutum ya zo wucewa ana durƙusa a unguwarsa ana gaishe shi, nan ko bai da imani, jinin ku yake zuƙa, macuta, maha'inta. Ku daina zagin shugabanni 'yan siyasa. Wallahi tallahi ni yanzu ma na gano cewa Allah yana ba ku shugabanni daidai halayyar ku ne kawai. Daidai yanda kuke haka shugabanninku, ba ku da imani. Dan me? Dan me? Ku ba ku fito ku raba mutane halin da suke ciki ba. Eh? Ku ba ku fito. Yanzu wata mata nan kuɗin kwanan siga aka gaya mata ta fashe da kuka. Ta riƙo 'yan 700 ta a hannu. Ta zo tana zuwa mutum ya ce mata, ta ce, "Dan Allah ka faɗa mun saboda," ya ce, "Wallahi haka ne," ta fashe da kuka. A gabana aka yi wannan abun. Eh, maha'inta, azzalumai, wai ku masu kuɗi ana gaishe ku a unguwanni. Eh, nan ko ba ku da imani. Ku zo kuna ta cewa gwamnati kaza, gwamnati kaza, gwamnati kaza, bayan ku ne manyan azzaluman. Ku ne manyan ɓarayi, manyan maha'inta masu shan jinin talakawa. To wanda zai shiryu Allah ya shirya shi ya gane ya shiryu, wanda kuma ba zai shiryu ba, Ubangiji Allah ya sa wannan abu ta yi wuf da shi, wuf!